Nake ganin wani bidiyo na mutanen Katsina ko Zamfara, irin cin zarafi da ake musu da wulakanci da ake musu. Wannan abin takaici ne a cikin ƙasar da take da'awar musulunci, wai jagoranta musulmi ne, wai kuma sun kasa komai ko sun ƙi yin komai. Abin takaici da lalacewa, ina ma 'ya'yansu ake kamawa, ina ma danginsu da iyayensu ake wa wannan abu. Abin takaici a ce kawai yau barayi sun saci mutane, sun saci, sun yi kidnapping, yau sun shiga suna raping ɗin matan mutane a gaban 'ya'yansu, kuma a cikin Najeriya, wai a cikin garin shugaba. Abin lalacewa, wani irin shugaba ne wannan? In ba za ka iya ba, sauka mana. Wannan shi ne abin da ya kamata. Wallahi sai Allah ya tambayi mutum, sai Allah ya babbaka mutum a wutar jahannama akan wannan aikin nasa. Allah ba zai bari ba. Dan adam yana da kima da daraja a gurin Allah. Kowa ya sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa lokacin kowa a tarihin Sayyidina Umar, Umar bin Abdul Aziz, me ya faru? Da yazo yana gyara wani guri, hanya ce, aka ce masa, "Me yasa kake matsanta kanka?" Sai ce, "Wallahi law atharat dabbatun fil Iraqi." Shi fa ba a Iraki ke jagoranci ba, a inda yake daban ne. Yace amma da a Iraki za a samu wata dabba ta yi tuntuɓe, to da ran alkiyama sai Allah ya tsaye da ni ya tambaye ni, me yasa ban gyara wa tinkiyar nan hanya ta ba? Yau mutane an mai da su markaɗa su ake yi, jama'a. An zo an sace mutane, yara kullum gudu. Yanzu kullum da kana ganin yara a bakin titi, kana jin haushi, kana bakin ciki, amma dole ce bai da za a yi, saboda sun baro iyayensu a gabansu, wasu an kashe iyayen sun gudu, ba da su. Ba dan ma shugabanninmu ba su da tunani na cewa wai me nan gaba za ta haifar ba. Yadda wayannan ake yaran nan ake barin su, wai nan da shekaru masu zuwa ya za a sami ƙasar ne? Ba a la'akarin wannan kwata-kwata. Kawai kowane shugaba da ya zo ya saci abin da zai sata, shikenan ya ishe shi, sai tafi. Ma'ana ko me ta fanjam fanjam. To wallahi Allah ba zai bar wannan abin ba. Saboda haka muna kira da babban murya, zaluncin nan da ake yi, babu shakka da a ce yau dan Buhari ko yarsa ko matarsa ko duk shugabannin da ka sani, a ce 'ya'yansa ake ɗiba ake musu wannan aikin, wallahi da tunan an ɗauki mataki a cikin wannan zamanin, da tuni an ɗau matakin ƙare su. Amma wani irin wasa ne wannan? A ɗaya mutanen yau za a kama mutum ya yi kidnapping nan ko ya zama ɗan fashin nan, a zo a kama shi ƙarara, a nuna shi a gidan rediyo, ga shi an kama shi a gidan talabijin, ga shi ga zaka, amma kai ka san zai sabayin zai fita an jima. Saboda me? Bai kashe ɗan Buhari ba, bai kashe wani sarkin Buhari ba, bai kashe wani mutum wanda za a dinga zuwa ga shugabanni ba. Wannan zalunci ne, ya kamata.
Kawai yaro kullum sai na ji wani harbi ga hannu da fata da ƙashi suka wace, ƙashi ya hito. Aka ɗauko mu aka kama hanyar gada da ƙarfe 12 na dare. Da safe aka ɗauke mu aka mai da Katsina ba ta garawa ba abin aiki. Yan uwa da abokan arziki suka taimaka aka yi aiki.
Ina hitowa waje kawai, ban san da su ba, kawai suka zo suka harban. Sai na kwanta cikin wasu aka kashe su, gawawacin wasu aka kashe da suke cikin bargo na lulluɓe, aka samu albasa wuta.
Wallahi tallahi ban samu ganin su ba. Ya tahi da ni barawan nan, ya je mana wulakanci ga yarinya ta, ya balla gona, ya ajiye, zage mana zuba ɗan riga, ya ebe man bireziya, ya mana wulakanci gaban yara na waɗanda na haihuwa. Sannan ya sake ni, ya ce ko ya kashe ni ko yan amince da yanda yake so.
To saura sun tsere, ni na bacci ne, ban san abun da ake ba. Ashe saura sun ji sun ruga. Ni ina halka sai na ga katti sun shigo ɗaki, sun tare ƙofa, mutum biyu suka ɗaure mani idanu, suka abun da suke, suka gaji suka
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Survival. What do you think was just speak to her?
A lokacin da ni kuma ga mai gida na baya nan, da gari ya waye na gaya mashi, ya ce duk yadda zan yi in gudu in baro garin, tunda shi dai baya nan, baya da uwa ba.
It was a terrifying experience for the victims. They lived a life filled with